Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Ɗangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowar wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikin mu da ku same shi cikin sauƙi. A gaggauce ta janyo wayarta, ta shigar da wasu lambobi, ta ƙara wayan a kunnenta, hawaye yana ta kwaranya a idanunta. Idan mai sauraro yana biye da mu, a nan muka kwana, yanzu ko za mu ci gaba. Muhsina ƙarshe dai faɗuwa ta yi kan kushin ɗin da ta miƙe daga kai, tana mai cillar da wayarta gefe guda, inda ta yi zuru a yanayi na tunani, hawaye bai gushe daga fuskarta ba. Abubuwa ne da dama Muhsina ke ta tunawa. Lalle sun ɗau tsawon shekaru a rayuwa, tun yaranta suke soyayya da Rahabama. Zuciyarta ba ta san komai ba in banda soyayyar Rahabama, domin da shi ta rayu a cikin zuciyarta. Shi ne mutum na farko a tarihin ƙwaƙwalwarta, kuma shi ne makaranta da ya shayar da ita madadi. Rahabama tun tashinsu bai taɓa gazawa ba. Komai na rayuwa yana samarwa farin cikinta, duk da ya kasance talaka mai fama da rayuwa. Ta yaya rayuwata da ta Rahabama za ta kasance bayan an datse alaƙar da ke tsakaninmu? Wannan ya ƙara tusa baƙin ciki sosai a zuciyarta, inda ta ƙara fashewa da kuka. Amma daga ƙarshe hannu ta saka ta rufe bakinta kada mahaifinta ya fito ya tarar da ita a halin da take ciki. Tashi kawai ta yi tana mai wucewa wani ɗaki da ke fuskantar falon. Alamu dai na gwadawa ɗakinta ne. Kai tsaye Muhsina ɗin ce ta garzaya zuwa wajen masoyinta, inda take daga zaune kan ƙaramin wani dandamali, inda Rahabaman yake zama yake ziga-zigin wutansa. Wannan lokacin dai Muhsinan ce ke riƙe da hannun ziga-zigin tana mai hura wutar, yayin da shi ko a gefe guda yake faman liƙe wasu robobin. Yana zura wasu ƙarafai cikin wuta da Muhsina ke hurawa. Hawaye ne kawai a fuskar Maimuna yake kwaranyowa tana gogewa. Ba ta so Rahabaman ya fahimci hali da take ciki. Rahabama cike da jin daɗi ya hau magana ba tare da ya kalle ta ba. Yanayi na mayar da hankali a kan aikin da yake yi ya sa ko dubanta ma bai yi ba. Sannu a hankali nema kike ki fi ni ƙwarewa wajen iya sarrafa wannan ziga-zigin. Na sha wahala wajen koyar da ke, to amma alhamdulillah yanzu kin iya ƙwarai da gaske. Kin ga ba ma da sauran wata wahala ko da mun yi aure. Kalmar aure da ya ambata ƙarshen zancensa ne ya sa ta ta ƙara fashewa da kuka, inda tuni ya dube ta da tausayawa cike da ɗimaucewa. Yanayinsa a sanyaye, "Muhsina, ko me ya sanya ki kuka? Maganar tawa ce ta yi miki zafi, ko dai ba ki da lafiya ne?" Goge hawayenta kawai ta yi tana mai jan hanci, tare da fayyace wa Rahabama yanayi da take ji. Cutar da take damuna rayuwata za ta kashe, kana ta kashe taka rayuwar. Domin ina da yaƙinin zuciyata ba za ta mutu ba, sai da kai da ka zam duk wani dalilin walwalarta. Shiru ta yi na wasu daƙiƙai. Rahabama yana cike da mamakin irin kalaman da take saƙawa. Muhsina ta ƙara kallonsa tana mai kwantar da murya. Tabbas Rahabama, da kai kaɗai nake iya gane wace ce ni. Ban damu da arziki, dukiya, mulki ko matsayi ba. Gare ka na san rayuwa. A wajenka kaɗai na gane mace wadatuwa ne da farin ciki idan ta samu masoyin gaskiya. Ina ƙara tabbatar ma ba zan iya rayuwa babu kai ba. Yanayin Rahabama da rikicewa. Daɗe yana kallonta cike da mamakin kalamanta. Duk da ma baya da masaniya kan kalaman da ke fitowa daga bakinta.
Kawai ya ƙara dubanta ne muryarsa a kwance salon jan hankali. Muhsina, me ya kawo duk waɗannan maganganun? Ko dai akwai wani abun da kike ji ne dangane da ni, wanda ke ayyana miki rabuwa da ni? Ta girgida kai tare da yin wani dogon ajiyar numfashi. Halinka mai kyau ne Rahabama, na fi kowa sanin wane ne kai. Kawai dai komai kan iya faruwa don ba za mu hana Allah ikonsa ba. Abin da nake buƙata daga gare ka addu'a, ko da soyayyarka ta zam silar mutuwata. Wani alamar motsin rai ne ya bayyana ga fuskarsa da jikinsa, a yayin da Muhsina ta miƙe tsaye tana ficewa daga rumfar aikin nasa. Kasa magana ya yi sabida wani irin tunani da ya shiga, sai binta yake da kallo har ta ɓace daga ganinsa. Muhsina ce kan hanya take ta tafiya a yanayin tunani. Tafiya kawai take yi kamar ma bata san inda ta nufa ba. Babu wani abu da ke yawo a ƙwaƙwalwarta face yadda za ta yi ta sauya ƙudurin mahaifinta. Duk da ya kasance mutum ne mai kakkaifin ra'ayi, ba a sauya shi matuƙar ya kafe a kan ra'ayinsa. Ko da ganin Muhsina dai ka san tunani ya ci ƙarfinta. Wata rana kawai Muhsina ke tunawa a wani lokaci da suka zauna ƙarƙashin bishiyar da Rahabama. Yanayin zamansu da ban sha'awa, zama ne irin na masoya waɗanda suka shaƙu da juna. Ko da ganinsu dai ka san masoya ne wanda ba su da tamka. Musamman yadda suke tsokanar juna da wasanni iri daban-daban na masoya. Babu wani abun da nake gani a cikin duniyan nan face kai. Ban yarda da akwai wanda ya kai ka ba. Domin har yau da kullum ginin da ka yi a zuciyata yana da ƙarƙon da babu mai iya rushewa. Tarihin rayuwata ba zai taɓa cika ba sai da kai Rahabama. Zan jure dukkanin wata gwagwarmaya a kan sonka. Daɗi, farin ciki ko akasin haka, ba zan taɓa barinka ba. Rahabaman ne cike da jin daɗi yana mai murmushi. Alƙaluman duniya ba za su taɓa rubuto abin da ke zuciyata game da ke ba. Sannan ki sani, ba a yi littafin da zai iya ɗauka cikakken rubutun labarin soyayyata da ke ba. Kin rayu ne a zuciyata a wani wuri na daban da babu wacce zan iya sakawa a wannan wajen. Kuma za ki iya ci gaba da rayuwa ne a wannan wajen har ƙarshen rayuwarmu. Ta yi wani irin fari da ido tare da lumshe idon a salo na jin daɗi, ta yi kwanciya a gefen kafaɗarsa. Wannan tunanin ne ya ƙara mantar da ita cewa tana tafiya a kan titi ne mai hatsari, wanda ke ɗauke da ababen hawa, motoci, babura da sauran abin zirga-zirga. Ƙarar wata hon ɗin mota ce ta ankarar da ita. Sannan Muhsina ta dawo hayyacinta ta iya sanin cewa fa a kan hanya take. Nan dai Muhsina ta ci gaba da tafiya yanayi na jigatuwa da tunani. Dr. Huzaifa matsakaicin saurayi ne da ƙarancin shekaru. Yana da manyan idaniya dara-dara ga kwantacciyar gashin gira. Kasancewarsa ɗan masu kuɗi wanda dududu bai wuce shekara 30 ba. Ya yi karatunsa ne a ƙasar Indiya, yanda ya karanci ɓangaren lafiya. Daga bisani ne bayan ya kammala digiri ɗinsa ta farko da ta biyu a fannin lafiya, ya dawo ƙasa gida Najeriya domin taimakawa al'umma, yanda yake jagorantar wani asibiti mai zaman kansa. Babu wata 'ya da za ta kalli Dr. Huzaifa ta ji bai burge ta ba. Dr. Huzaifa dai ga kuɗi ga kyau, ya tattara dukkanin wani abun buƙata. Duka-duka dai a nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A tara don jin mu Ɗauke da ci gaban labarin wanda Sadiq Ibrahim Huzaifa ya rubuto. Ni kuma naku Musayyib Ɗangol Idris nake karantowa. Bissalam, mun gode.